Wallahi alhamdulillah, sallah ta yi kyau. Ba a yi ta ma haka nan ba, amma mutane da sun gani en direct bisan television abin da ya faru. Duk abin da za a yi nan Difa an yi shi, in gida ne an yi shi, in hanya ne an yi shi, in kuma wata reunion ne duka an yi shi. Kuma mutane da yawa na Najeriya, na Chad, duka sun zo nan Difa, kuma alhamdulillah.
Wani irin yanayi za a cewa Difa take ciki a halin yanzu game da wannan sallah ta Difa Ingila?
Ko kuda ba a kashe ba.
Na'am.
Lahiya lau, kowa lahiya, ana tahiya ana zuwa.
Menene sabon salo a Difa wanda za a cewa ya bambanta da na sauran yankuna?
Sabon salo, in ka gani sallar ta Difa, duk abin da an ka ce za a yi an yi shi.
Na'am.
Ba abin da an ka bari. Wasu guri an yi wani abu guda ya kare, wani guda bai kare ba. Amma nan komi an yi shi, komi abin da za a yi an yi shi. Yau kuma ka gani filin jirgi a Difa, daga Niamey sai na Difa.
Na'am.
In kuma gidan Maison des Jeunes, samari da 'yan mata, na babu wanda ya yi na Difa in ka gani yau.
Na'am, da 'yan wasa da waɗanda suka hallara suna nuna mu jin daɗin su dangance da kyakkyawan tarbiyya da aka yi Difa. Wani irin kira ko ƙara jan hankali za ka yi a duk inda ake wata sallah ko wata hidima, mutane su ba da irin wannan shaida?
Wallahi komi na duniya ana hada kai ana yin shi da lahiya. 'Yan Difa duk sun ka gama kansu, sun kai Bahullace ne, Buduma ne, Balarabe ne, Batube ne, Babarbare ne, kai kowa da kowa sun ka gama sun ka ce sallan nan tamu ce.
Na'am.
Mu yi komi da ya yi daɗi.
Yanzu dai za a iya cewa an yi sallah lahiya, an ƙare lahiya. Wani irin fata gare ka da baki?
Lahiya, baki duka lahiya tumus, wasu har babu sun ta yi, wasu kuma Allah ya yarda gobe in forum kin na ya kare suna tahiya.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ni ma na gode, a gaida mutanen Maradi duka.